Duk wanda yake buƙatar daɗewa yayin saduwa ko kuma ƙarin jima'i bayan ruwa na farko, to yi ƙoƙari insha Allahu ya haɗa wannan fa'idar ya yi amfani da ita. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Dukkan wanda yake buƙatar jinkiri yayin saduwa, ko wanda yake buƙatar ya yi saduwa fiye da sau ɗaya a dare, ko kake buƙatar ƙarin sha'awa da ƙarin ruwan maniyyi, ka yi ƙoƙari ka jarabta wannan fa'ida. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, za a samo ƙwallon kashu wanda ake kira yazawa, sannan za a samo garin hulba. Da farko idan aka samo yazawa, idan busassu ne za a dake, in suka zama gari za a ɗebi kamar cokali 5, sannan za a kawo garin hulba cokali 2, sai a haɗe su guri guda. Idan kuma yazawan da aka samo ɗanye ne, za a shanya sai ya bushe, sannan a dake shi, a haɗa da wannan hulba ɗin, a cakuɗa sosai, sai a riƙa ɗiban teaspoon, ƙaramin cokali, ana zubawa a rabin gwangwanin madara Peak, ko a nono rabin kofi, ko a sha da yogurt. Ana sha sau ɗaya a rana da daddare, awa 1 kafin a kusanci iyali, na tsawon sati guda. Insha Allahu, in dai rashin daɗewa ne kake fama da shi ko rashin iya jima'i fiye da sau ɗaya a dare, ka jarabta wannan fa'ida.
Ka yi ƙoƙari.
Insha Allahu za ka yi mamaki ƙwarai da gaske, domin za ka samu biyan buƙata. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar mu kawo bayani akan wata fa'ida, zai iya ajiye mana ta akwati aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu na Telegram za su iya duba Telegram, su yi search na Mai Jalalaini TV domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan za ku iya ziyartar site namu na www.maijalalain.com domin samun magunguna irin waɗanda muke kawo muku a rubuce. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.